Fatima Nuhu Ribadu ta nemi afuwa kan tufafin da ta sa a ranar ɗaura aurenta da suka janyo cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta na intanet. A ranar Asabar ne aka ɗaura auren Fatima Ribadu, 'yar Nuhu Ribadu, tsohon shugaban hukumar EFCC, aure da Aliyu Atiku Abubakar, ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Hotunansu ta yawo a shafukan intanet na sadarwa saboda 'ya'yan manya ne na 'yan siyasa a Najeriya. Sai dai kwalliyar da 'yar gidan Ribadu ta yi a ranar ɗaura auren ya janyo cece-kuce, musamman farin tufafin da ta sa da wasu ke ganin sun nuna tsiraicinta. Cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram, Fatima Ribadu ta ce ta yi nadamar kan yadda hotunanta suka fita shafukan sada zumunta ba da son ranta ba. Ta yi magana ne cikin harshen Turanci, ga fasarar. Na yi aure a ranar Asabar 3 ga watan 10 na 2020, kuma wasu hotunan da na ɗauka a cikin gidanmu sun fito kuma an raba su a shafukan sada zumunta. Wannan aiki ne wadda na yi nadamar ƙwarai da gaske. Ina neman afuwa da abokai da dangi kan wannan kuskure, kuma ina so in yi gaskiya da duk wadda ya tashi ya kare ni. Karkashin suturan da nake launin ruwan ƙasa ne, kuskure saboda zama fata da fallasa jiki. Ba zan taɓa irin wannan ba. Duk da haka na karɓi alhakin sanyawa iyali na rai, kuma ina yi wa masu fatan alheri fatan alheri, kuma zan koya daga wannan ci gaba. Auren ya samu halartar manyan jigajigan 'yan siyasa a Najeriya daga manyan jam'iyyun siyasar ƙasar APC da PDP da suka ƙunshi jagororin jam'iyyu da kuma gwamnoni da ministoci da sauran manyan 'yan siyasa. Wasu na ganin bai kamata ta yi irin shigar da ta yi ba, musamman kuma yadda aka ga hotunan cikin manyan mutane da suka haɗa da gwamnoni da abokanan mahaifinta da ma manyan 'yan siyasa a Najeriya.